Na mai karatu. Allah sarki Malam Asadus Sunnah, an yi karatu, an sha karatu, sai dai ba sha ilimi ba. Eh, hayya hayya, me faru? Malam Asadus Sunnah kenan. Wallahi tallahi. A gurguje amsa Asadus Sunnah akan tahaddinsa da ya jefa na cewa in mun isa mu kawo ɗan shi'an da ya taɓa taharirin Ƙudus, ya taɓa karɓan Ƙudus daga hannun Yahudawa. To, masha Allahu, Malam Asadus Sunnah, mun ji. Tarihi ya nuna cewa ku kuka fara. Eh, tarihi ya nuna cewa ku kuka fara. Bayan Yahudawa sun anshe Ƙudus fa. Amma dama Ƙudus ta musulmai ne. Bayan Yahudawa sun ansa Ƙudus, to ku kuka fara zuwa kuka anso ta, mun yadda. Amma tambayar da nake da shi shine, da ya ce ‘yan shi'a ba su haifa ba kuma ba za su haifa ba har ranar tashin alkiyama, wato ɗan da zai kwato Ƙudus ɗin, waye ya gaya masa wannan maganar? Wa kuma ya tabbatar mai da ita? Kuma a bisa wasu dalilai da ƙa'idoji ya dogara? Magana ce a social media. A social media nan kuma akwai mutane iri-iri. Akwai masu karatu kamar sa, ba fa ilimi na ce ba, masu karatu kamar sa. Akwai kuma masu ilimi, akwai marasa karatu kamar sa, akwai marasa ilimi. So yana da kyau da ya kawo wannan magana sai ya tabbatar da dalili da hujja cewa ai ba za su taɓa haihuwa ba. Saboda me? Saboda in aka ɗauko wancan da wannan aka haɗa, za a ga ya ba da kaza, su kuma kaza da kazan nan ya tabbata kansu. Dan haka ba za su taɓa iyawa ba. Nassi ko na Ƙur'ani ko na hadisi yana iya ya kawo haka. In ma ba haka ba, mun yadda ya kawo na hankali. Wannan shine tambaya ta farko ta da wadda zan mishi kenan akan wannan tambayan. Ina ya samo wannan ilimin da ya tabbatar wa duniya cewa ba za su taɓa haihuwa ba, bayan cewa ya san, bayan bil yaqin, ina da yaƙinin cewa Asadus Sunnah bai san gobarsa ta kansa ba ma, balantana ya karanta goban mutane. Ta kansa bai san ya za ta zo mashi ba, balantana goban wasu. Yanzu dan kana dan ahlus sunna shi ke hana ka haifi ɗa ya zama ɗan iska, ya zama ahalin shaiɗan, ya zama min ahli shayatin ko ahli shaitan? Dan kana dan ahlus sunna shi ba za ka haifi ɗan banza ba? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka san mumkin ne, mumkin ne. Kai ɗin da kake ta wani sunna, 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 ba abun mamaki ba ne, ba ina cewa ya faru ba ne ko ina ma fata. Tana iya yiwuwa kana da ya mace, ba abun mamaki ba ne, ba abun da zai zama wai wani abu ba ne wai wanda ba a saba gani ba ko ba a saba sani ba. Yarka ta je ta kwaso maka ɗan banza. Yana yiwuwa, zai iya yiwuwa kuma. Amma wannan shi ke nuna cewa kai ka tashi a ahlus sunna? La. Amma yarka ta yi kuskure misali. A'a, amma ka yi kuskure, duk tana iya yiwuwa. Amma kai dan ahlus sunna ne, to mun yarda. Sannan abu na biyu shine Malam Asadus Sunnah ma kaman bai fahimci ma ina aka dosa da hare-haren da Iran ta kai ba, da kuma me ake nunawa, me akan wani maudu'i ake tattaunawa dangane da haka din ba. Inda ba don haka ba, da ba zai kawo tahaddin da ya kawo ba na cewa wai in an isa a kawo. Yanzu ba muna maganan kwatar Ƙudus ba ne, muna magana akan rayukan da ake kashewa ne, wanda a cikin maganar shi ma har yayi misali da cewa duk darajar ɗakin Ka'aba ran mumini ya fita. To mu ba muna magana akan Ƙudus ba ne ba, haliyan ba muna magana ba, ana magana akan Ƙudus ba ne. Mu har kullum muna fitowa ne muna nuna cewa kisan da ake wa Falasɗinawa ya yi yawa, kuma zalunci ne, ba bisa wani dalili ba ne wanda ya ba da dama ake kashe su ɗin. Babu wannan dalilin wanda ya ba da dama a kashe su. Ana kashe su ne kan zalunci da son zuciya, irin naku dai na Asadus Sunnah idan kuka so kanku. Amma sai gashi ka zo kana cewa wai a kawo wanda ya taɓa kwatan Ƙudus. Mu ba muna magana akan an akwaci Ƙudus ba ne ko ka akwata Ƙudus. Muna magana akan ran da ake kashewa, zaluncin da ake yi. Kuma wannan hujum kana har kana wani siyasa ce. Na guda ta biyu, wai siyasa ce ƙarƙashin ƙasa wadda tare, wato ita ɗin dama kamar yadda kuke kaddarawa da Iran ɗin da American da Israel ɗin duka ɗaya ne kenan. Saboda duk wanda zai ce, duk wanda zai yi tarayya da Israel, to wallahi dole ya tarayya da America. Duk wanda zai yi ƙawance da America, to dole ya ƙawance da Israel. Wannan haka suke, saboda su ɗin ƙawaye ne, ba ka raba su. Kuma dole ne aka ce me, kana son mutum, in kana son ɗa ka dole ka so, in kana son uwa dole ka so ɗa. Ko ba gaskiya ba?
To ya kake tunani? A ƙarƙashin siyasa ne? A bisa siyasa ne Iran za ta ɗauki makami ta jefa a Israel kuma ta kashe rayuka? Kai ka san cewa kuma mutanen nan sun fi ku sanin darajar rai na 'yan ƙasarsu, kuma ya zama sun yarda wai wannan siyasa ce? Kaga wannan ma ba haka ba zai hankali ba zai kama ba. Idan ba haka ba, ai ga sauran ƙasashe nan da yawa. Me suka yi a kai? Mun ji cewa, mun ji maganar da kuke ta farko, da kuke cewa kuma wai an so Ƙudus ɗin ma, to dole dai ahalus sunna su ne za su yi, ba mu ce ba za su yi ba, kuma idan sun yi muna maraba, alhamdulillahi, abin da muke so ta dawo hannun musulmai, mu mun yadda ku musulmai ne. Kuma dan ku kun yi aiki, kun ba da ranku, kun yi abin da ya dace, kun ƙara an so Ƙudus. Dama kamar yadda kuka tabbatar cewa ku ne kuka anso, ku ne kuke da tarihin a an san Ƙudus daga hannun Yahudawa. To yanzu ta koma, ya kamata ku ƙara maimaita wannan tarihin. Eh, ta koma hannunsu, ya kamata ku ƙara maimaita wannan tarihin. Sannan kuma abu na gaba shine ina son Malam Asadus Sunna ya gane cewa farko fa ba shi ba ne abin lura, hatta ranar mutuwa. Ba a cewa wani ai tunda mutumin arziki ne daga baya ne ya lalace to dan aljanna ne. Ai ba a cewa wani tunda mutumin lokacin da aka haife shi ai ba da zunubi ya zo ba, Allah sarki, da mururun zaman, yanayin lokaci yana tafiya shine ya sa da ya girma har ya zama dan iska, ya zama dai mutumin banza, tsohon banza da yanzu gashi ya mutu, to muna sa ran dan aljanna ne. Bai yiwuwa, ba shi ba ne abin dubawa. Yau mutum in tun da aka haife shi sallah da azumi yake yi, kwatsam aka je aka same shi ɗakin karuwa ya mutu tumbur tsirara, dan Allah dan annabi wannan abin ayaba ne? Wallahi in dai ya ƙare rayuwarsa yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana haji, yana sadaka, yana komai, ran da aka ga wannan abun wallahi babu mai yi maka kafa'i, babu wanda ke iya fitowa a duk faɗin duniyan nan yanzu ya ce maka wai shi ɗan aljanna ne kuma ya zama mutane sun yarda. Sai dai in son zuciya ne, wato kamar yadda kuke yi akan malamanku. Eh mana, malamanku ya mutu ko wajen shan giya ne shi saboda ahlus sunna ne, to dan aljanna ne. Amma dan bid'a ko a tsakar masallacin annabi ya mutu dan wuta ne. Haka kuke ɗauka. To irin wannan son zuciyar naku zai yiwu? Zai yiwu. Zai yiwu. Malam Asadus Sunna kenan. So na farko ka yi magana saboda za mu ce kamar ta ɓangaren ilimi, ba ta ɓangaren karatu ba. Ta ɓangaren karatu, Malam Asadus Sunna, kana da karatu, amma ta ɓangaren ilimi kai jahili ne. Ka yadda, ka yadda. Ta ɓangaren karatu, Malam Asadus Sunna, kana da karatu, amma ta ɓangaren ilimi kai jahili ne. Ka yadda. Kakka ja mun, dan Allah dan annaba ka saurara mun, ka yi haƙuri, ka je ka koma ka nemi ilimi. Ba karatu ake so ba kadai, karatu kadai ba zai wadatar ba, sai ka haɗa da ilimi. Ka gane ai. Wannan kenan. Sannan kuma ka koyi tsayawa akan maudu'i kafin kai magana. Kar ka ɗauka kowa ɗan ƙauye ne kamar yadda kake yanzu. Kana nan ka kile a Kaduna, daga ƙarya sai taɓo wancan, sukan wancan, takali wancan, zagi wancan, habaici wancan. Aikinka kenan. Sannan ka zo duniya ka ɗauka cewa wai duniya ma a wannan ɗan kwalogon da kake a nan take. Ƙarya ne wallahi. Duniya wasi'a ce, ta fi ƙarfin tunaninka. Kuma yanzu al'ummar da kake cikinsu sun fi ƙarfin tunaninka. Ka san wannan. Ɗan kwalogon nan da kake ciki ba shi ba ne duniya wo. Najeriya ne, a Najeriyan cikin jiha a Kaduna, Kadunan ma a yankin da kake iyakan kana. Yauwa, amma ka sani yanzu duniya ce mutane suke riƙewa a hannayensu, ina nufin waya.
Kuma suna ganin abubuwan da suke gudana ba fa kar ka ɗauka wannan shekaran suka fara, bare ka ce ai har yanzu ba su waye ba. Wasu suna nan suna wannan binciken, suna wannan, suna gane-ganen nan tun sama da shekara 10, 20. Kuma suna ganin da abin da ke faruwa yau tsaka kawai ka zo ka kirkiro irin wannan maganganun ka zo kana haɗi. Ala Asadus Sunna, anya anya, to wallahi tallahi a ji tsoron Allah. Eh, kuma ka buɗe idonka, ka buɗe idonka, kada ka bari zuciyarka ta tafi ƙarfinka, duk da ma dai tafi ƙarfinka yanzu, to amma ka yi ƙoƙari ka yaƙe ta, ka yi ƙoƙari ka yaƙe ta, ka koma ka fi ƙarfinta. Dai da ta ruwaita maka abu, in dai ya saɓa wa hankali da shari'a, ka yi haƙuri a matsayinka na mai karatu. Eh, to wannan dai a taƙaice kenan. Sannan magana da kake cewa wai siyasa ce Iran ta yi, wato tana so ta nuna wa duniya cewa a halin yanzu ita ce take, wato take abin da musulunci yake so, ma'ana ita ce take yin duk abin da ya kamata a ce musulunci ne ke yi, kamar yadda dama baka ɗauke su musulmai ba. To ba ni zan baka amsa ba, Alƙur'ani, bari ka ji amsa daga bakin wanda ke kusa da gurin a halin yanzu. Domin kuwa kar ka ɗauka kowa a Kaduna yake. Ina, akwai wanda yanzu haka 'yan Najeriya ne suna rayuwa a Amerika, don haka ba za ka gaya musu rayuwarta ba. Akwai wanda 'yan Najeriya ne yanzu haka suna rayuwa a Israel, ba za ka gaya musu rayuwarta ba. Akwai wanda 'yan Najeriya ne kuma suna nan suna rayuwa a, tana iya yiwa ka ce ƙarya nake yi. Kawai kai dai ka tsaya iya Kadunanka inda kake nan, daga nan sai nan. Ban tunanin ka taɓa tsallakawa Kwatanama. To kaga kuwa an tsere maka Najeriya. Wallahi iya Najeriya ma an gudu ma. To don haka bari ka ji amsa. ‘Yan uwa kuma ku saurara tare da ni.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yanzu ne ina saurara sai na saurari wannan bawan Allah.
Mutane ba su sani ba yanzu. Ta ƙarƙashin ƙasa, wa'annan ƙasashen da kuke ganin su, ana nuna muku cewa akwai rigima tsakanin Amerika da Isra'ila da Iran. Billahi allazi la ilaha illa hu, ƙarya ne. Ƙarya ce, yaudara ce. A kai wa ƙananan yara farmaki, a kashe na kashewa. Iran duka duk tana da wa'annan makaman. Bata shigar wa mutanen Falastinu ba kai tsaye rigiman nan sai yanzu da aka ce an kai hari.
Wannan haka yake, sai yanzu da aka ce an kai hari sannan za ta shiga. Ai dama kaɗan take jira. Sannan kuma bari in tunasar da kai wani abu da ɗaya a karamu kallahu. Kamar yadda ka faɗa, tsakanin Amerika da Isra'il yaƙin da suke yi munafunci ne da ƙarya ne, wannan munafunci ne, tabbas haka yake. Tsakanin Amerika da Isra'il, duk abin da Amerika za ta fito ta faɗa akan Isra'ila, wannan mu ma mun san ƙarya ne, ba yara ba ne ba mu. Ka fuskanta ko? Amma kuma kada ka manta cewa duk abin da Iran take yi na taimako wajen Hezbollah da Hamas da su 'yan Palestine ɗin, duk duniya ba wanda bai shina ba. Su ma kamar yadda American suke yi a bayan ƙasa, su ma ka Irani suke yi a bayan ƙasa. Kawai dai su an ce 'yan Shi'a ne, kai kuma ɗan sunna ne. Ka ji hujjar da zaka fito ka ce musu makaryata ne, munafukai ne. Amma ba wanda bai san duk duniya, yaron da aka haifa yau idan kai mata tambaya zai ce wannan haka yake. Mutanen Yaman sun raina America a Babal Mandab. A ina suka samu wannan makaman? A ina suka samu wannan makaman? Ina jiragen da America suka tura wanda suka je don su yaƙi Yaman? Ina jiragen suke gabaki ɗaya? Ina jiragen ka? Duk sun ragargaje su 'yan Yaman. A ina suka samu waɗannan makaman? A hannun Irane suka samu. Ba wanda bai shina ba a duniya, ba wanda bai san da wannan ba. A lokacin da ake wannan yaƙin ba, kada mu manta cewa akwai wani bidiyo da na taɓa ɗorawa, aka turo min wani mugun wonan bidiyon. Iran ta harbi Dubai, Imarat, ta kai mata farmaki, ta kai wa Saudiya farmaki, duk ta kai musu farmaki. To su kuma dama 'yan sunna jira suke irin waɗannan, jira suke kawai a yi magana, ka gane, su fito su ce Irane ƙarya. Su Irane yin abin su suke yi gadan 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 gadan, saboda sun tara kayan yaƙi. Kuma wallahi tallahi a yanzu maganar da nake gaya muku, wallahi idan kuwa ga yaƙin duniya ya ƙara tasowa, wallahi daga ta ɓangaren Iran zai taso. Saduwa wo A yanzu idan ya tunkaro ta ɓangaren Iran ne. Jiya fa wani makamai suka nuna duk duniya, sun rikita duniya gabaki ɗaya ba. Ku da kuke Najeriya, wasu ne daga cikin ku ba san me yake ba, amma mu da muke nan, na rantse da Allah, kowa hannunsa a ƙirji, kowa a rikice yake, duk mutane sun firgita. Irin makaman da suka fito suka nuna, ofis kawai aka taba musu, dama kaɗan suke jira. Ofis ne kawai. Wannan ofis ɗin kuma idan muka fito ta wani ɓangaren, shi ta wannan ofis ɗin fa ake biyo da makaman da ake rabawa Hezbollah da su da 'yan Hamas, saboda duk ɗauri ɗaya ne. A Suriya yake, a Suriya yake. To daga inda yake zuwa inda zaka je har cikin Palestine ga baki ɗaya, tafiyar ba tafi daga Goron Dutse zuwa Fage ba, ba tafi daga nan zuwa nan ba fa. In ka taso daga cikin Suriya, duk tarikatar ma'arkatar karan ne fa, hanyar ma'arkatar karan ne. Zaka samu kabarin Nabi Allah Shu'aib, zaka samu Batra, zaka samu Ashabal Kafi. Idan kai gaba kaɗan zaka samu Baharar Mayyit, ka shiga cikin Aman kenan, Jordan. Daga cikin Jordan kana hango wannan Baitul Muqaddas. Babu nisa a tsakanin su gabaki ɗaya, duk tafiya ce kaɗan. Da kafa ma ake yin wannan tafiyar. Na rantse da Allah bayan da ban taka ba da kafata a wannan hanyoyin da na ƙirga ba. Hau ofis ɗin ma na shi na ba komai a ciki, inda ka san shagowa kai ki kawai dai sunan ofis ne. Kuma ba wanda bai san da cewa Suriya an yaƙi, an ragargaje Suriya ba. Ba wani abu wanda za a ce za a je a samu a wannan ofis ɗin, kaɗan dama suke jira. Kuma yanzu ga kaɗan ɗin ta faru. Su idan sun isa Isra'ilan da gaske suke, je su da ki wannan ɗin mana Iran ɗin, kamar yadda suka nuna wasu bidiyoyi na wasu kayan yaƙin su, za su je su yaƙi Iran.